Assalamu alaikum wa rahmatullah mai tare da Alkanawi TV, barka da wannan lokaci. A wannan bidiyo za a ji yadda tattaunawa ta kaya tsakanin Sheikh Muhammad Sani Rabi Alkanawi da Dr. Ahmad Al-Azhari daga ɓangaren ɗarika. Dangane da waɗansu maganganu da shi Dr. Ahmad Al-Azhari ya yi akan cewa waliyi zai iya aikata wani abu na zina, ya bayyana yana zina, ya bayyana yana wato aikata laifi, saboda wai baya so a gane shi waliyi ne. Sai Malam Alkanawi ya masa tambaya, to me hukuncin wanda ya kama da waɗansu mutane, tunda Annabi sallama ya ce man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum, duk wanda ya kama da wasu mutane to yana ciki. Sai Malam Al-Azhari ya dinga kwane-kwane, ya dinga tawilin wannan hadisi. To amma alhamdulillahi, a tattaunawa ta biyu shi karan kansa Al-Azhari ya sako daga wannan fahimta inda da yake cewa wai lalle lalle wannan hadisi da iya arna ne ta keɓanta. Kai musulmi idan ka aikata wani abu na alfasha ka bayyana kana yi, kai asali ba yi kake ba, wai bara a saka daga cikin masu alfasha ba. Kadda mu cika ku da bayani, ku saurari tattaunawa sai ku yi hukunci da kanku. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ai ne ma fata alkhairi, ine wa sauran yan uwa kuma gaba ɗaya fatan alkhairi. Wato tambaya ta
Muna sosai, barka da zuwa. Mu ma muna fata da alkhairi.
Tambaya ta a nan shine, ka ce waliyi zai iya siffantuwa da waɗansu siffofi saboda ya yi abin da ake ce masa kamar ɓadda kama, saboda kada a gane shi don yau da irin wayannan mutane.
Na'am. Haka. Na'am.
Idan wani ya zarge shi da wannan yanayin da ya gan shi, shin yana da laifi a ƙa'ida na shari'a ko ba shi da laifi? Shi ne tambayar farko.
Na'am. To haka.
Maulana, kafin ba da amsa. In za a ba
A'a, tun da Allah ya ji kana ka bar shi, ka ga yadda ainihin shigo abun babu wannan bisa tsari ka bar shi ya ji.
Malam Faruk, Malam Faruk Bashir. Sallallahu alaihi wasallam. Malam Faruk Bashir, ka bashi ya gama tambayoyin nashi.
Haba mana S Fulani, kana ƙara yayi magana da doctor.
Yawa Malam Faruk. Gama tambayoyin naka, ni kuma zan bi su ɗaya bayan ɗayan ba da amsa. Aha.
Alkanawi, ka buɗe kai magana. Ka buɗe mute, ka buɗe mute.
Ok, wai ai yasa na mute?
Ni na saka ka amma.
Ka ga bai kamata.
Malam, yawa, to kai haƙuri Malam.
Tambaya ne shi.
Kai haƙuri, kai haƙuri, kai haƙuri.
To, ina ji.
Malam Alkanawi, tambayan naka ba ɗaya ba ne, lissafo tambayoyin naka sai in ba da amsa ɗaya bayan ɗaya.
A'a. Eh, abin da ke faruwa kana ji, kila za ka iya mantawa. San ba zan ce ma komai ba.
Ba zan manta ba insha Allah. Ba zan manta ba, ban cika mantuwa ba, ka lissafo.
Dakta, to idan ka faɗi wani abun ina ganin ni a fahimta ta ba daidai ba ne, zan iya yin ta'aliki?
No, to za a yi muƙabala kenan, ba tambaya ka zo yi ba.
A Dakta, kai fa kace a ƙyale ni fa na yi bayani na. Shi da
Ka zo kai tambaya, a ƙyale ka kai tambayanka. Wanda zai tambaya a bashi amsa ya ce kuma zai yi ta'aliki, to ya zo muƙabala ne ba ya zo tambaya ba. Wanda kai mai tambaya zai baka amsa. Ta gamsar da kai falillahi alhamd. Bata gamsar da kai ba kuma za ka tafi abunka.
Dakta, to yanda za
Amma in muƙabala ta zo, ka ijiye babin tambaya ka ce ka zo muƙabala ne, ina da daman in yi muƙabala da kai ko ban da dama. Ka fito fili ba kwane-kwane.
Abin da yake faruwa
Na'am.
Yanda za kana ji, tun da ka riga ka ce haka, to da ina neman alfarma da Allah ka ƙyale ni na yi magana kan abin da ka faɗi sai na sauka, sai ka bi ka warware ɗaya bayan ɗaya. Ni a fahimta ta wali ya ce wai zai fito da wata sifa wai dan ya yi ɓadda kama, to saɓawa shari'a ne, dan ba wanda ya sa shi a haka. Manzo Allah sallama yana cewa man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum.
Na'am.
Dan haka in kai ba mazinaci ba ne, kamar yadda na san wannan maganar ni na karanta ta cikin Kashiful Ilbas, Shehu Ibrahim yana cewa waliyi zai ringa bayyana al'amura na zina, na kashe rai, saboda kawai ya kiyaye matsayinsa.
Zai mene? Zai mene?
Waliyi zai ringa bayyana al'amura na zina, na shan giya, na kashe rai, kawai yanda dai ka faɗi saboda ya yi ɓadda kama, amma ya ce a haƙiƙa bai aikata komai ba.
Na.
To ni ina ganin wannan maganar ta saɓa wa ƙawa'id na shari'a, saboda kana so ka yi ɓadda kama ka saɓa manzon Allah. Manzon Allah yana cewa man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Duk wanda yayi kama da waɗansu mutane yana daga cikinsu. Sannan abu na biyu, tambayar da nema, to idan wani ya zarge shi, shin yana da laifi? Tunda ya gan shi ya ɗaga kwalbar giya, ya taho yana tangaɗi, wanda wannan da ya ma saɓa wa Allah ne, dan Allah bai sa shi yayi ba, dan yayi dai ɓadda kama yayi. To kuma in mutum ya zarge shi ba shi da laifi, kamar yadda dakta ka sani ƙa'ida ce ta shari'a.
Ka gama?
A ban ya gama ba. Man awqa'a nafsahu fi mahalli tuhmati fala yalumanna man asa'a bihi dhann.
Ka gama? To.
Wannan ƙa'ida ce na sani ka santa. Duk wanda ya jefa kansa wurin da za a zarge shi, za a tuhumce shi, to kada ya zargi wanda ya munana masa zato, saboda wa ya kai shi? Manzon Allah ya hana ka yi kama da mutanen banza. Shi yasa ina ganin wannan abu ya saba, shine bayanin da zan yi.
To ka gama yanzu?
Eh sosai, tsaya ne mitin kaina ma.
Ka gama yanzu ko? To falillahi alhamd, zan ba da amsa. Tambayan malam na farko shine wali yayi tazahur da wata sifa wanda za ta sa ma mutane ganin cewa shi ba komai ba ne, a ganinsa cewa ta saba ma shari'a, ta saba ma koyarwa na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Me ya hujjansa? Ya jawo hadisin da ya aje shi da ba a wurinsa ba. Man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Wannan hadisin yanda ya aje shi, da a ce waninsa ya ajiye, da a ce waninsa ya kafa hujja da hakan, zai ce a kawo mai wani magabaci da ya yi ma wannan hadisin wannan fassaran ya kafa hujja da shi irin wannan kafa hujja. Wannan hadisi ne da ke magana akan cewa musulmi ya shiga irin na kafirai, ko ya sa cross, ko ya sa asunnar irin ɗamaran da kiristoci ko arna suke sawa, wanda malamai suna tabbatar ma cewa daga cikin alamomin ridda mutum ya shiga irin na arna. Kaya da aka tabbatar ma cewa kiristoci kaɗai ke sawa, ko maguzawa kaɗai suke sawa, ko makamantansu. A sanda musulmi ya zo ya sa, to daga an ga haka alamu ne na cewa ya yi ridda. Za a yi bincike a tabbatar ma cewa in dai hakan yana nufin fita musulunci ne, to hukuncin ridda zai hau kansa. To wannan hadisin da malam ya kawo ba a wajensa ba ne. Yana da bukatan ya je ya bincike a hadisin, ya ga cewa wannan hadisin baya nufin abun da ya faɗi, ya kafa hujja da abun da ba wurinsa ba. Abun da muke magana ba wai muna maganan cewa waliyi zai aikata zina ba, ko zai aikata shan giya, duk hashi kashiful ilbasin da kai ishara magana ne na cewa zai yi wani abu wanda zai sa wanda ya gani ya ɗauke shi ba komai ba ne. Zai sa wanda ya gani ya ɗauke shi ba komai ba ne, ba wai ya aikata hakan ba. Kamar misali, yana da matar da wanda yake baya so ya alaƙa da shi, baya so ya kalle shi a waliyi, yana da matar da bai san ya aure ta ba, bai san matarsa ba ne. Ya gan shi da ita sun shiga cikin ɗaki an rufe ɗaki. Bai san an ɗaura musu aure da shaidu da komai ba, yana kallon haka zai masa mummunan fahimta, zai ɗauke shi akan cewa ya alaƙa da matar da ba tashi ba. Haka nan akan abin da ya shafi shan giya, wani kwalba, wani abin sha na bis ko wani abinsa wanda ba giya ba ne, amma wanda ya gan shi daga nesa zai iya ɗauka giya ne, zai iya amfani da wannan kwalban ya zuba nono ko ya zuba wani abun sha ya sha, ta yanda wanda ya hango wannan kwalban.
Zai ce mata giya alhalin ba giya ba ne. Wanda duk wannan abubuwan da ya yi na cewa shi waliyin ya tazahur da aikata abu mai kama da zina ko shan giya, lalura ta sa shi yin haka. Saboda mutane za su zo su ɗauke shi a wani abu, su kewaye shi, su hana shi tafiyar da yake yi, su hana shi zuwa inda yake so ya zo. Lalura ce ta sa shi yin wannan tazahur ɗin. Ba wai wani abu ne wanda yake asali ba waye da sauransu. Shi kuma muna da ƙa'ida da take cewa dukkanin wani abu, duk da ƙa'idan ba ijma'i ba ne, dukkanin wani abu na abin da ɗan adam ke aikatawa in dai nassi bai zo ya ce haramun ba ne, to asalinsa ya zama halas. Kasancewan waliyi ya tazahur da wani abu da zai sa a ɗauke shi ba komai ba ne, ba za ka ce masa haram ba ko ya saba ma koyarwan Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai kana da nassi kai da laifi. Ma'ana a lokacin da waliyi ya tazahur da wani abu da zai zubar da girmansa a wurin mutane, wanda girmansa ya zube din ba da laifi. Amma a lokacin da ya tsine masa ko ya la'ance shi ko ya kafirta shi ko ya faɗi wani abubuwa na ƙazafi, to wannan zai shiga cikin sibahul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun, ya aikata haramun wanda wannan haramun ɗin kuma ba wai haƙƙin Allah zalla ba ne, yana da alaƙa da haƙƙin bayin Allah, wanda a sharaɗin haƙƙin bayin Allah a sanda ka ci mutuncin wani mutum, to Allah kai tsaye baya yafewa sai wancan ɗin ya yafe. Sai dai wata babin rahama in Allah ya so zai iya sa wancan ɗin ya yafe ko ya biya shi haƙƙinsa sannan shi kuma ya yafe mana. So wanda ya ma waliyi mummunan fahimta akan wani tazahur da ya yi, ba ya da laifi in dai bai yi zagi, bai kafirta ba, bai ci mutunci. Idan ya yi wannan zagin da kafirtawan da cin mutunci kaba'ir ne ya aikata, kuma al'amarinsa na wajen Ubangijinsa subhanahu wa ta'ala. Wannan shine amsan tambaya biyu da ya yi. In ya gamsar da shi falillahi alhamd, in bai gamsar da shi ba kuma dama wanda ya tambaya aka ba shi amsa a ka'ida, in ya gamsu fa biha wani in bai gamsu ba tafiya ya kamata ya in ya ce kuma zai zo ya faɗi wani abu, to gaddama ya zo yi ba tambaya ya zo yi ba. Amma in yana da wani nasi da zai karanto na wani malami akan kafa hujjan da ya yi da hadisin man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum, to zai iya dawowa ya kawo wannan nasi.
To, dakta, wato na farko kana abin da malaman usulul fiqh suke cewa ziyadatu wasfin cikin tattaunawa. Yayin da ka kore cewa mutum ba shi da damar yin ta'aliki, to ka bar shi haka. Amma kuma ka je gaba ka ƙara wani abu, wannan ziyadatul wasfi kenan, la yajuzu. Kuma ana ba da abu ne shamil mane. Kuma dakta, ni ina fahimtar uwa karkatar da abin da kai cewa wai ai in mutum ya zarge shi ba shi da laifi. Dakta, irin wannan abin ko da dan na ƙaru, dakta zai iya karanto min cikin littafi cewa ga wani ya bayyana yana zina, amma in ka zarge shi ba ka da laifi, duk da cewa manzon Allah ya hana zargi. Ko dakta zai karanto min inda ya samu wannan magana don na koma nima na gani. Abu na farko kenan kafin na je.
Ni fa na baka daman ka dawo ne. Na baka daman ka dawo akan cewa kafa hujja da kai da hadisi kuskure ne, ka aje shi ba wurinsa ba. In kana da abin da zaka kare kanka a kai, ka zo ka kare. In baka da shi, na gama faɗan abin da zan faɗi a kanka, sai dai wani mai tambaya.
Ok, yanzu dakta, in na fahimta abin da ka faɗi, ban mu da buƙatar ka kawo hujja, kawai sai dai in ka faɗi sai mu bashi. In na fahimce ka.
Wani hujja aka kawo?
Kaga abu ne na
Tambaya kai aka baka amsa ya aka.
A ɗalibi ne fa ni. In ka bani amsa na gani.
Sannan saboda
Waye ya
saboda mahimmancin gaɓar da ka kawo, a ƙa'ida Malam Alkanawi bai kamata in baka amsa ba, amma tana da mahimmanci gaban, zan baka amsa. Shi a duk sanda kake karanta littattafan malamai, a duk sanda kake karanta littattafan malamai, fiqh ne ko usulul fiqh ne ko tasawufi ne, a sanda aka buga misali baya nufin misalin ya afku.
Yawa ba ni waye.
Iftirat misali, wali zai iya ƙoƙarin ɓoye wulayarsa saboda kada mutane su zo su lulluɓe shi su hana shi ibadar da ya saba yi.
Misali kamar ya tazahur da kaza da kaza, ba ya nufin hakan ya faru a waƙi.
Ok, na fahimta. Wa dai wannan dai wato babu littafi.
Mujarrad tamsil ne,
Ok, na fahimta.
mujarrad misal ne. Ba mu san wani waliyin kai tsaye da za mu faɗi cewa ya yi hakan ba, amma da za a samu ba matsala ba.
Wato dakta, na fahimce ka kuma ka bani amsa. Wa wato kai ne ka faɗi. To Allah ya saka da alkhairi. Amma kuma dakta, baka ganin gurin bayyana wannan abin shi ma wani laifi yake, yana koyar da wanda zai yi koyi da shi? Kuma hadisi ya tabbata cewa bayi wanda Allah ya fi su ne masu bayyana sabon Allah.
Shi likulli shi likulli
Ba ka ganin yanzu wannan?
la mala Alkanawi, likulli maqamin maqal wa likulli maqalin maqam. Idan ka ce wannan misalin da aka bayar, idan ka ce wannan misalin da Shehu Ibrahim ya bayar yana koyar da saɓan Allah, abubuwan da Ibn Taymiyyah ya rubuta yana ma 'yan Shi'a raddi akan iftiradin abin da za a iya faɗan musu, to yana zubar ma mutane da girman Sayyidina Ali da ganin sa cewa ba komai ba ne.
Wato dakta, a bisa girmamawa, duk da ban fita daga topic ba, bai kamata ka fita ba, a bisa girmamawa. A bisa girmamawa. Kaga wannan abu ne ka faɗi wanda ina da buƙatar na ƙaru. Ni gani nake ƙa'idodi na shari'a sun hana shi ya yi irin wannan abu. A cikin sufanci suna ma faɗi ma ka bar aiki don wani riya ne shi ma. Wato ka bar yin wani aiki saboda kada a zarge ka. Na san dakta ka san wannan a cikin sufanci shi ma riya ne, suna lissafa shi daga aiki na riya. Kawai so ake ka yi aikin ka
Menene? Me ban ji ba.
amma ka bar wani aiki cewa na a sufanci na san kuma ka sani suna da wannan magana.
Na
Mutum ma ya bar wani aiki saboda gudun kada a zarge shi, shi ma suna lissafa shi daga cikin riya.
yin aiki saboda yin aiki yin a'a, idan ya zama al'adar mutum aikinsa kenan, manhajinsa kenan, zai shiga cikin riya. Amma in lalura ne ta sa ya yi hakan, zai iya yiwa a rayuwarsa ya yi so ɗaya tal, ko ya yi so biyu tal, ko so uku tal, wannan ba zai sa shi cikin babin riya.
Dakta kenan. To wallahi dai dakta, Allah ya saka ma da alkhairi, amma dai ban gamsu.
Shi matsalan gaba ɗaya matsala ce ta lalura.
Ad-darura, gudun kada a zarge shi shine ai larura da
Matsala ce ta lalura. Ba wai matsala ce da za a gina rayuwa a kanta gaba ɗaya ba. Mene? Ban ji ba.
Dakta, darura fa tana da dawabit da qawaid.
Eh.
Gudun kada wani ya zarge shi kawai shikenan sai ya zama darura a wajensa.
Aha. Kana da wani zabit a cikin, kana da wani zabit a littattafan usulin fiqh da suka cire wannan a ciki?
Kai, eh, ina san ai kana ji, darura idan ka ji ana maganar to sai ya mutuƙa ne
Bari in gaya maka. Bari in gaya maka, ka san cewa
gudun kan a zarge shi ya saba wa shari'a.
lalura na da'awa ma tana sa musulmi ya ɓoye addininsa saboda wata lalura da ta farlanta masa inda ya tsinci kansa, ya nuna cewa ya abin da zai nuna cewa shi ba musulmi ba ne saboda lalura. Ko baka san wannan karatun ba?
Idan gudun
Wannan gaskiya ke.
za a yi masa abin da zai rasa ransa ba, wannan darura ne.
Ko ba ma shi ba, ba ma shi ba, ba ma shi ba, ba ma shi ba,
Amma kawai gudun kada a zarge ka wai ya zama darura, eh, ina ganin ba sabit ba ne. Eh, ba sabit.
ba ma wannan ba. Laluran kawai wa'annan mutane, za ka je gari ka samu mutane duk ba musulmai ba ne, ka ɓoye musuluncinka ba don ka san in musuluncinka ya fito za su kashe ka ba ko za su yi maka wani abu. No, babin lalura, aldarura, ba mu da wani dabit da ya kawo cewa bai halasta mutum ya yi shi ba. Magana ba ana magana akan zina ba ne ko shan giya. Wali tazawur da abin da zai sa a ɗauke shi shi ba komai ba ne. Ba waɗannan misalan su ake magana a kansu ba.
Wato dakta, in na fahimce
Na'am.
dakta, mun ɗaya, idan na fahimce ka, wato kana ayyada abin da na ce kenan. Kai ma ka yadda wannan tazahurin da zai yi laifi ne, kai ma ka yadda laifi ne.
Mene? Ehe.
Inda muke saɓani da kai shine wurin cewa Ya aikata wannan abu don gudun zargi, wanda na ce ma shi ma a ƙa'ida na sufanci riya ne. Haka sufaye suke, na san ka sani. Ka bar yin wani abu ko kai wani abu don zargin mutane, shi ma sufaye suna lissafa shi daga cikin riya. Kuma dakta, wannan hadisin da na kawo yana
Ba kai tsaye yake shiga.
Hadisin nan da na kawo yana gurinsa, dakta. In ka duba, manzon Allah ya yi amfani da ɗaya daga cikin alfazul umum, sannan kuma na kira ya zo a cikin siyakin hadisin.
Man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum.
Man tana daga cikin alfazul umum. Man tashabbaha bi qaumin, wannan qaumin ɗin nan na kira ne. Kuma yadda ka sani, in na kira ta zo a wannan siyakin tana fa'idatar da umum ne. Dan haka kai takhsisin hadisin akan cewa wani abu kaza ake nufi, to dole sai mun koma sababul wurud na hadisi. Kaga kenan ni zan kawo, dakta, ba kai ba. Wanda za ka iya yin hadisul kuffar da shi wannan sababul wurud din a na hadisin, amma mutukar ba a khassace shi ba, hadisi am ne, saboda an yi magana da alfazul umum. Man lafazin na umum bi qaumin ya shiga kowane mutane.
To ka Yanzu kai ka yadda a ɗauko kowane aya da hadisi a fassara shi a umuminsa da ma'anansa na larabci, ko magabata salaf ba haka suka fassara shi ba? Ka sauka a manhajin salaf ɗin cewa sai alam fahimin salaf?
Dakta, na yi mamaki, na yi mamaki wallahi, dakta, da ka faɗa haka. Dakta,
Ka bar mamakin ka.
Ai daman kana To tsaya ka ji ai.
Ka bar mamakin ka a zuciyarka. Ka yadda cewa za a iya ɗauko aya da hadisi a fassara shi a ƙarƙashin ƙa'idojin larabci, ko da salaf ba su yi wannan ba, kuma a ɗauke shi a hujja?
Dakta, ina ganin kamar yadda ana ce na yi mamaki da ka faɗi wannan magana. Ka yadda umum ne a cikin hadisi, kuma ka san ƙa'ida na al'asulu fil umumi an yabqa ala umumihi hatta yarida dalilin takhsis. Wannan shine aslu, shine kuma nake kai. Man tashabbaha bi qaumin,
To ai kai ka'idan ma ka aje ta ba a wurin ka'idan, ka aje ta ba a wurin ta ba ne. Ka'idan ka aje ta ba a wurin ta ba ne.
Oke, babu alfazul Dakta, wato a cikin man tashabbaha bi qaumin babu lafzul umumi kenan a ciki, babu.
Ka saurare ni in nuna maka cewa ka'idan ka ije ta a wajen da ba wurin ta ba.
Amma dakta, da za ka bani amsar, shin babu umumi ne cikin hadisin ko akwai? Shine zan fahimta.
Ka'idan ba ita umumin akan ƙaumu ɗin da ba musulmai ba ne, ba wai umum ɗin tana kunsan musulmai, musulmai gabaki ɗayansu ƙaumu ne, waɗanda ba musulmai ba dukansu ƙaumu ne. Man tashabbaha bi ƙaumin, wannan ƙaumin ɗin shine kake buƙatan ka fahimce shi baina ƙausain. Wasu ƙaumu ake nufi, kuffar ake magana a kansu, ba wai tashabbu ba'dul muslimina bi ba'dul muslimin ba.
Ba a bar asu. Kaga wato dakta, ina fahimta abin ne mai sauƙi kai kamata ka kawo dalili.
Kuma ni gaba ɗaya muna babin istidlali ne. Ni a wurina kai Malam Alkanawi baka kai ka kafa hujja da aya da hadisi ba. In ka kawo aya sai dai ka kafa hujja da fahimtar malam
Dakta, wato dakta, eh, a bisa girmamawa ina ganin irin wa'annan
malam wa a fahimtar malam wani a ƙarƙashin hadisi kaza, amma kai a karan kanka baka kai ka kafa hujja da hadisi kai tafri'insa kai tanzilinsa inda kake so ba.
kana ji irin abin da yake faruwa, kana ji? Eh, wato dakta, yadda muka taho da abin bisa girmamawa, dan ni ma kila in na hango wani abu gare ka wanda wato kamar akwai tasghir sha'ani, ni ma zan iya faɗi babu komai. Kaga yanzu wannan ka'idar da kace, wallahi na
Malam Faruk, Malam Faruk, ba ni da shirin tattaunawa da kowa, ba na shigo don tattaunawa ba ne. Za a iya sauke Malam Alkanawi.
eh, matsala kowa ya gane masu shan gaskiya.
Eh, ba na.
To kun gani, kafin Doktan Al'azhari ya gama rufe bakinsa har sun sauke Alkanawi. Kuma ga su suna cewa ai tun ɗazu ma suka so a sauke shi saboda sun ga yana neman ya ƙure wato musu wanda suke gadaran da shi.
Yake nema ba.
Allah ya kyauta.
Sauraron wannan